Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa ba'd, assalamu alaikum. Kamar yadda muka saba duk ran Lahadi cikin wannan wata na Ramadan muna kawo muku a wannan karatun Alkur'ani, abin da ya sawwaka domin rabauta da wannan wata na Ramadan. Ku sani cewa wannan watan na Ramadan wata ne na alfarma, wata ne na 'yanta bayi daga wuta zuwa aljanna, wata ne da ake yafe ma duk wani musulmin duniya laifukan da ya yi. To ya kamata mu dage mu ƙara ƙaimi wajen yin karatun Alkur'ani da salatin Annabi da hailala da istighfari da ayyuka na kyautatawa al'umma domin rabauta da wannan da lada na cikin wannan wata. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka sa muna daga cikin bayinka wanda zaka yanta don mutuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna kuma yin addu'a ga ƙasar mu a wannan matsalar rayuwa da take damun mu na talauci da fatara. Ubangiji Allah, kai kafi kowa sanin yadda ya dace. Ubangiji, kai kafi kowa sanin yadda zaka yi da mu. Allah, kai tabbatar mana da alkhairi a cikin wannan rayuwar tamu. Allah ka tsare mana gidajenmu da wurin sana'armu da iyalinmu da kowa da kowa. Kuma a wannan tasha ta Bakori TV, a ita ne ake kallon wannan karatu, a wacce take da subscriber miliyan 1,180,000 da wani abu. Ita kaɗai ce ake kallon shirye-shiryen Bakori TV a cikinta. Bayan ita babu wata tasha. Ku ci gaba danna mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa domin ci gaba da kallon shirye-shiryen mu a cikin wannan tasha. Insha Allah za mu karanto kaɗan daga cikin abin da ya sawwaka a cikin Alƙur'ani mai girma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المؤسرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا. وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا. لابسين فيها أحقابا. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا.
فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن، لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا، لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم. الحمد لله، الحمد لله، ما شاء الله، لا قوة إلا بالله. Karatun Alkur'ani kenan da ya sawwaka yau Lahadi a tashar mu ta Bakori TV, mai faɗakarwa, mai ilmantarwa, sannan mai nishaɗantarwa. Muna roƙo, muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shiga lamarinmu. Allah ka sa muna daga cikin bayi 'yantattu na cikin wannan wata na Ramadan. Yana da kyau mu riƙa yin karatu a cikin wannan wata na Ramadan na abin da ya sawwaka daga cikin karatun Alkur'ani mai girma. Mu riƙa yawaita hailala da istighfari da salatin Annabi domin rabauta da lada a cikin wannan wata na Ramadan. Kuma muna addu'a Allah Ubangiji ka karɓa mana ibadar mu, Allah ya sa muna daga cikin bayu 'yantattu. Sannan Ubangiji Allah ka yafe mana kurakuran mu da muka sani da ma wanda ba mu sani ba, don mutuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk wani aiki na alkhairi da ake yi a cikin wannan wata, to idan watan ya wuce fa, kar a tsaya a ce ai wata ya wuce ba za a ci gaba da yi ba. A ci gaba da yi domin rabauta da lada daga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Lallai in mutum ya dage, insha Allahu, to Allah zai shiga lamarinsa cikin hukuncin Ubangiji. Kada ku manta ku ci gaba danna mana subscribing a tashar mu ta Bakori TV, mai faɗakarwa, mai ilmantarwa, sannan mai nishaɗantarwa, domin kawo muku shirye-shiryenmu a cikin wannan tasha. Tashar mu ita ce mai subscriber miliyan 1,180,000 da wani abu. Ita ce kaɗai ake kallon shirye-shiryenmu na Bakori TV. Muna godiya da bibiyanmu da kuke yi da fatan alkhairi da kuke mana a wannan tasha tamu ta Bakori TV. Ku tara, ku raka, ku jira, ku tsare ranar Lahadi, insha Allahu, cikin hukuncin Ubangiji za mu kawo muku wani sabon shirin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya. Kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙara Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani, in aka sha ba a warke ba, to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya, wato wajena, suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, sai su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa, suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV Komun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace, komun yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin, cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya, idan ya faɗa mana, takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai, a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja,
za a same mu a Area 1 Afu cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno,
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, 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 welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba?
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da Turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online. Idan ka shiga, rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lamban wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.